Ƙauran Namoda.
لا يظلمون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله عليكم إن كنتم إياه تعبدون.
Da aka assasa a shekarar 1996. Wannan ƙungiya tun da aka assasa ta tana da ɗalibai waɗanda dukansu sun yi karatu ne a wannan jami'a ta musulunci ta Madina, wanda halin yanzu tun 1996 zuwa yau muna da ɗalibi 45 da suka kammala karatu a wannan makaranta, wanda kuma ƙarƙashin da ita wannan ƙungiya tun mu da muka zo farko ina jin ban wuce mu uku ba, da ni mai magana da Malam Kabiru Umar Maru da Malam Abbas Aliyu da Malam Muhammad Ibrahim ɗan Kudu. To tun daga wannan lokaci muka assasa wannan ƙungiya, duk shekara tana shirya daura. Asalin wannan daura dukkan mu mun je jami'ar musulunci ta Madina ƙarƙashin daura, wanda can da ita jami'ar musulunci ke turo maye-mayen professors da doktoci domin su gudanar da irin wannan daura, wadda ta ƙarƙashinta ne mu muka tafi. Da suka daina zuwa suka ce ai mu ma muna iya shirya wannan, kuma duk ɗaliban da muka musu recommendation akan duk muka ba da goyon bayan muka tace, to za su karɓe su. To ƙarƙashin wannan ne tun da aka fara wannan daura duk shekara muna shirya ta a wannan jiha ta Zamfara, kuma ana ɗauke mutum 10 daga cikin wanda suka samu mataki na ƙoli su je jami'ar musulunci ta Madina su yi interview. Kuma ƙarƙashin wannan ne ɗan taimakon Allah subhanahu wa ta'ala muka samu ɗalibanmu irin su Dr. Ayyub Ƙaura suka yi mataki na farko, na biyu, na uku, duk ƙarƙashin wannan daura wadda ake gabatarwa a wannan santa ta Uthaymin. Akwai irin su Dr. Abdulmalik, akwai irin su Dr. Mustapha Shu'aib, akwai irin su Dr. Sahabi Abubakar da dai sauran ɗalibanmu wanda suke a mataki na biyu, wasu mataki na farko, waɗanda da yawa sun kammala wannan jami'a ta musulunci kuma a cikin wannan jiha ta ta Zamfara. Wannan ƙungiya ta ɗalibai na musulunci wanda suka ƙara wannan jami'a ta musulunci ba daura kawai suke yi ba, suna shirya lakcoci daban-daban na ilimi domin wayar da kai al'umma wannan jiha ta Zamfara. Sannan suna shiga ƙauyuka don yin da'awa duk sanda aka samu hutu. Akwai kwamitin da ake shiryawa, suna shiga dazuzzuka domin ƙoƙarin fahimtar da al'umma wannan addini namu na musulunci. Wannan ƙungiya cikin manyan ayyukanta, duk ɗalibanmu da suke can jami'ar musulunci suna karatu lokacin aikin hajji da umra, suna taimaka ma alhazanmu da suka je aikin hajji a kowace shekara. Tun lokacinmu har yanzu, musamman bana, duk wanda ga aikin hajjin bana ya kasance ya ga ƙoƙarin da ɗalibanmu suka yi.
Kuma akan wannan ne yasa jiha kowace shekara tana ɗiba daga cikin ɗaliban nan suna taimaka ma alhazai su haɗu da wanda ke can, wanda ni mai magana ina cikin waɗanda ke wakilta wannan ƙungiya domin gudanar da wannan ayyuka. Akwai Malam Murtala Bala Abubakar, akwai Dr. Ayuba Kaura, duka mun je domin ƙoƙarin ganin cewa alhazanmu sun gabatar da ibada ta aikin hajji yadda musulunci ya tsara. Mai girma mataimakin gwamna, wannan ƙungiya mai albarka cikin ayyukanta daga ta samu ɗalibanmu na jihar Zamfara gurabun karatu a jami'o'i daban-daban, wanda shi yasa har bana akwai wani babban farfesa shahararre a duniya, Sheikh Khalid Alhamudi, ganin ƙoƙarin wannan ƙungiya ya ga ya kamata a ce an kafa jami'ar musulunci a wannan jiha ta Zamfara, wanda kuma nan take mai girma gwamna ya aminta ya yarda da kafa wannan jami'a. Wannan duk yana cikin ƙoƙarin wannan ƙungiya tamu ta ɗaliban musulunci da ke jami'ar musulunci ta jihar Zamfara. A wannan shine a taƙaice ababen da wannan ƙungiya take yi da sauran abubuwa waɗanda ba za su iya fitowa ba, saboda ganin cewa mai girma mataimakin gwamna yana da ayyuka da dama a gabansa, ya kamata mu yi uzuri mu takaita waɗannan abubuwa da za mu faɗa. Abin da muke fata, Allah subhanahu wata'ala ya yi mana jagora, Allah ya ƙara ɗauka wannan jiha ta mu ta Zamfara, Allah ya mai girma gwamna da mataimakinsa da dukkan jagororin gwamnati, Allah musu jagora, Allah ya aza su akan makiya. Muna roƙon Allah ya tabbatar mana tsaro a cikin wannan jiha ta mu ta Zamfara da kuma ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga mataimakin gwamna ya samu dama da wanda suka zo a wannan al'amari wanda yake ya dami mu ƙwarai, kuma ya dami duk wanda a wannan ƙasa sha'anin tsaro. Wannan tsari na gabatarwa, Allah ya sani tun bara muka yi ƙoƙarin yi, Allah bai nufa ba. Amma da ƙarfafa taimakon gwamna da wannan Allah ya nufa bana, ɗalibai ne suka yi bincike don suna da lokaci, suka ga su ma irin alkhairai da wannan gwamnati ta kai ga kowa, musamman ga ɗaliban ilimi da ilimi, suka ga su ma su ba da tasu gudunmuwa, wanda yake shi al'amari irin wannan kowa ya sa hannu ne a gudu tare a tsira tare. Allah na cewa ta'awunu alal birri wat taqwa. Da haka wannan shi ne manufar wannan ƙungiya ta samu waɗannan ɗalibai masu basira wanda suke sun yi bincike bi iznillah don su ba da tasu gudunmuwa ga ganin matsaloli an samu mahita. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba mu mahita ga waɗannan al'amura, ya dawo mana da aminci wanda duk an ka san shi a wannan jiha da shi, sai dai don jarabawa da take Allah subhanahu ta'ala ya alƙawari dole sai ya jarabawa. To hanyoyin komawa da kuma yaye jarabawa shi ne muka fata. Haka muna godiya da irin wannan karamta mu da an kai, musamman mai girma Deputy His Excellency, Allah saka mashi alkhairi, Allah shi ƙarfafa shi da shi da gwamna ga wannan al'amari da mataimakansa, a ga Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari, kuma abu ne mai sauƙi ga Allah. Kan mu ga duk abubuwan da ka ga nauyi, Allah ya ce fa inna ma'al usri yusra. Lallai sauƙi yana tare, tsanani na tare da sauƙi. Bal ma sauƙi ya rinjaye tsananin gida biyu, kawai da malamai suka fassara wannan aya. Muna roƙon Allah saka ma kowa da ya zo da alkhairi, ɗan uwa ɗalibai da suka taho da kuma manya-manyan jami'ai na ko'ina da aka gayyata. Allah ya saka da alkhairi, kuma muna fatan Allah ya sa a yi wannan misali na cikin aminci da nasara, ya zama sanadiyyar ƙarshen wannan al'amari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.
Jam'iyyar mu ta APC a ƙarshen jagorancin Alhaji Tukur Ɗan Fulani Mai Katako, wanda sakataren jam'iyya na jiha Alhaji Gado Sani Bini Magaji ke wakilta a nan.
Sauran ciyamoma na jam'iyya na ƙananan hukumomi da dukkan sauran ɗalibai da malamai na wannan makaranta mai albarka, ƙasar kuma inda Manzo sallallahu alaihi wasallam ke kwance, ita ce Madina, da dukkan sauran malamanmu wanda ke wannan wuri, ina sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa. Na zo da jawabi na a Turanci, kuma na ga duk kasidodin da aka bani da yanzu ina zaune a Turanci na gansu. To amma na ga masu tsare-tsaren wannan taro duka sun yi bayanansu a Hausa. To ni na yi sa dama ni ba Bature ba ne. Don haka zan mai da jawabi na harshen Hausa domin ya zamanto saƙon ya isa ga kowa. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda ya ba malamai dama, malamanmu wanda muke fahari da su, muna tinƙaho da su, malamai masu aƙida, masu tunani da zurfin nesa, suka yi tunanin shirya wannan tsarin taro na ƙara wa juna ilimi. Ya zama wajibi gare mu mai mashi Allah godiya akan da ya ba mu dama, ya ba mu waɗanga malamai, kuma ban muna su a suna tunanin ba da nasu gudunmuwa game da al'amuran wannan jiha. Al'amuran wannan jiha ya shahi da maganar tsaro, kamar yadda wannan workshop ke magana a kai, da tunanin cewa gwamnati na iya kayanta, su ma malamai akwai hanyoyin da za su bi su ga cewa sun ba da nasu gudunmuwa, al'amarin tsaro an samu ci gaba da haɗin kai a cikin shi. Sanin kowa ne, Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi kafirai, kuma an yi yaƙi, an yi yaƙin Uhud, an yi na 3000, an yi yaƙe-yaƙe daban-daban, amma kuma bai hana aka zauna aka yi sulhu ba inda sulhu ya cancanta, inda kuma sulhu ya kamata ya kasance. Ashe kaga ko da ana cikin matsala ta yaƙe-yaƙe a nan jiha, hanyar bindigogi sun yawa, lalle ne ya kamata a bi sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallama, a bi hanyoyi na sulhu, sai in sulhun bai yiwu ba. A dalilin haka ne mai girma gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun ya yi tunanin cewa ba yaƙin al'umma za a yi da bindiga ba, ko da sanduna, ko da adda ba. Bayan wannan yaƙi ko da ya kasance, to dole a ƙoƙarta a ga cewa an bi hanyoyi na sulhu don ya kasance sulhu inda ya amfani a amfana da shi, inda kuma ya zama to sai an sa ƙarfin bindiga kuma a sa. Da shi ne Turawa ka cewa kinetic and non-kinetic approach. To a hakan ne, da wannan dalili mai girma gwamna ya naɗa kwamiti mai ƙarfi a ƙarƙashin jagoranci da cewa dole mu bi ɗaya bayan ɗaya ƙananan hukumomin 14, mu ga waɗanda daba-daba da na yi yawa, yaya za mu yi mu nemi sulhu da su. Waɗanda na bi mu, alhamdulillah, mu zauna mai alƙawalla da su, mu yi taimakekeniya, wanda duk aka zalunta a maimai da haƙƙin shi, wanda ya zamanto kuma an kashe ɗan uwansa ne yana cikin wannan raɗaɗi, a bashi haƙuri don ya zamanto wannan ƙasa ta samu zama lafiya. Domin yaƙi yakan shahi da wanda adda haƙƙi da wanda baya da haƙƙi. A dalilin haka ne yau wata 3 wannan kwamiti a ƙarƙashin jagoranci na wanda Dr. Bello Matawalle ya kafa, mun waro da ƙasar Magami. Kowa ya sani, duk wanda an manomi in ya hita wajen Magami rabin kilomita kashe shi ake. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ta hanyar wannan kwamiti nawa muka yi kwamitota ƙarƙashin jagorancin ƙananan shugabannin ƙananan hukumomi, kantomominsu, da uwayen ƙasan wannan yanki, da wakilan masu martaba Gusau, Bungudu da Maru, da kuma wasu daga cikin maƙarraban gwamnati. Aka je garin Magami aka zauna, Aka sasanta da daba-daba guda tara. Wannan daba ɗin nan, dabobin nan sun zo sun zauna sun faɗi ƙorafe-ƙorafensu. Wasu sun yi bayanin cewa duk suka zo cin kasuwa ko matansu suka zo cin kasuwa, ana kame su, ana walakantar da su, kuma ana kashe su. Wasu kuma sun yi bayanin cewa inda suke shan ruwa an nome, an anshe, an hana musu shan ruwa. Inda aka tubali ko wata hanya ta al'amarin kayan shanunsu an nome, ba su da wurin da suke ta wato burtali su je su zagaya su yi yawo tare da shanunsu kuma su nemo abinci. Hausawa suka yi bayanin cewa to mu kuma kun kashe dukkan danginmu, duk kuka ga Bahaushe kuna kashewa, ba ku ɗauki Bahaushe ɗan uwanku ba. Kuna ratsa matansu, wasu suna saduwa da matan aure, wasu kuma suna shiga ƙauyuka suna ƙona garuruwan nan, su kwashe hatsin da a ciki, su kwashe mata, su ma kwashe Hausawa, su ce sun kama su sai an ba su kuɗin wansa a matsayin bayi ne. To bayanai sun gudana, aka zauna aka ce to mun ji, za mu gaya ma gwamnati duk wanda aka anshi burtalin shi a mai da abun shi, duk wanda aka anshi masu mashaya a mai masu da mashayarsu, duk wanda aka ansa ma gonaki a mayar. Wannan kwamiti ya zo da wannan bayani. Mu kuma ɓangaren Hausawa aka yi magana da Fulani da cewa to Fulani, ku tsaya matsayinku, ku bar taɓa Bahaushe, ku bar kashe Bahaushe, ku bar ƙone garin Bahaushe. Suka yi wannan alkawali, amma a cikin wannan alkawali sun nemi cewa da Allah a gaya ma gwamnati, yanzu 'ya'yansu ba san komai ba sai yaƙi. Za ka ga yaro ɗan shekara 12 tare da AK-47 da jigidin albarusai ga kafaɗa, shekara 12. Maimakon ya yi makaranta, shi yaƙi ya koya. Abin da muke gani Rwanda ko South Sudan, gashi mun gani a cikin ƙasar Magami. A haka suka ce suna roƙon gwamnati ta ba su takin zamani, su tura 'ya'yan gana su wurin noma, domin ta haka ne idan suna noma hankalinsu zai ɗauku, ba za su kula da gonar wani ba. Na biyu, suna son a musu makaranta. Idan aka yi musu makaranta, sun fahimci hatta da jahilci shi ke kawo wannan al'amari, domin in ba jahilci ba, ɗan ƙaramin yaro shekara 12 ɗaukar bindiga ya kashe ɗan shekara 70. Da yana da karatu za a gwada mai abin da a daidai da ba abin da ba daidai ba. Aka ɗauki wannan alƙawari da cewa insha Allah za a ba su taki, za a yi musu makarantun da kamar da suka ce. Na uku, suka ce duk 'yan uwansu da aka kama a dawo musu da shi. Kuma aka zo aka gaya ma gwamnati. Ina farin cikin sanar da ku da cewa dai na ɗaya, mai girma gwamna ya ba da doka kuma ya ba da umarni ga dukkan sarakuna da cewa duk wani gandun daji da aka ansa na Fulani, to an soke takarda ce, an maima da Fulani a wasu. Na biyu, duk wani wanda sai ya riƙi burtali na kayan Fulani a matsayin mashaya, mashayansu ne, an mai da su gonaki, a maima da Fulani kayansu. Duk wata gona da aka anshe a matsayin kayan yaƙi na Fulani, a maima da Fulani gonakinsu don su ci gaba da noma. Wannan doka mai girma gwamna ya sanar kuma aiwatar, kuma Fulani a ƙasar Ɗan Sado, sarkin Ɗan Sado ma ya zo ya mana bayan da cewa ya fara hannun ma Fulani kayayyakinsu don suna nan sun fara dawowa. Mu kuma a ɓangaren mu, maganar makaranta, muna nan muna ta tsare-tsaren, za mu ga cewa gwargwado an yi gina masu makaranta, irin abin da nomadic education da ake cewa, an ga an dawo da wannan shiri da baya. Sannan mun ba kwamandan soja da kwamishinan 'yan sanda umarnin cewa Fulanin da aka kama, idan dai ba su zama laihinsu ya wuce hankali ba, to a ba mu su mu hannunta mu Fulani don su koma cikin danginsu don a zauna lafiya. Akan wannan sanadi ina muku albishir da cewa tun daga Ɗan Gulbi, Ɗan Kurmi, Ɗan Sadau, Bindin, Kuyan Bana, yau wata 2 ba a kashe ko mutum guda ba, alhamdulillah. Muka zo ɓangaren Bilbis, 'yan Waren Daji, 'yan Kuzo da Cediya da Mada da Wonaka da Ruwan Bore, su ma muka irin wannan zama.
Da babu ran da ba a kawo mana matsala garin Mada, da aka ga Bahillace a kashi. Duk inda aka ga Bahaushe Bahillace ya gane ya kashe. Akwai da ana kashe mutum 10, mutum 15, mutum 20. Amma alhamdulillah, ƙarƙashin wannan sulhu wanda Dr. Bello Matawallen Maradun ya aiwatar, ina muna sanar da ku da cewa yau sati 5 Mada na ci tare da Fulani da Hausawa lami lahiya, ana salamun salamu. Haka kuma ƙasar Shinkahi, Zurmi, Birnin Magaji, Ƙaura, kowa ya san akwai sungumin Bafulatani nan da aka ce ma Turji. Alhamdulillah, akan hanyar sulhu da ake yi ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello da tunanin hikimomin shi na yaƙi, an yi sulhu da su. Ƙasar Birnin Magaji yau sati 6 babu ko kaza da aka kashe, in ban da mutum ɗaya wanda cikin kuskure. Yanzu Turji shi ma ka bi ɗan ɓarawo ya kashe shi in ya ga ɓarawo. Ƙalubalen da muke da shi shine ƙasar yamma, Anka, Bukkuyum da Gumi, wanda yake kwana 4 da na wuce, tun da ƙarfe 4 na yamma har zuwa 4 na asuba, mai girma gwamna ya zauna da sarakunan duk wannan ƙasa tare da kwamishinoni da kantomomin ƙananan hukumomi. An yi awa 12 ana mitin, ana ga a ga wace hanya za a bi a an kawo ƙarshen lamarin ƙasar yamma, wanda ke an tattauna. Kuma yana tabbatar muku bi izinin ta'ala, daga nan zuwa sati 2 yadda kuka ji wannan ɓangaren kudu da arewa an samu gwargwadon zama lahiya, muna fatan insha Allah yamma ma za a samu. Wannan al'amari bai kasance da nasara ba face irin addu'o'in da maluma ke yi, da sadakoki da ake yi, da zumuntar da ake ta sadawa tsakanin bayi. Muna da bayanin cewa masallatan hamsu salawat sun duƙufa ga addu'a, masallatan Juma'a suna ƙoƙari, kuma an je umra an yi addu'a gwargwado, an je aikin hajji gwargwado, an duƙufa ga maganar addu'a jihar Zamfara, wanda ke mun samu labarin ba a samu jihar da aka kula da alhazai ba irin jihar Zamfara akan huskar tattali da jami'an da aka tura kan kulawa da su. Anan muna wa Allah godiya, kuma muna tabbatar muku da cewa ita gwamnati a shirye take kowace hanya ta bi ta ga cewa talakanta ya yi bacci da ido biyu. Don haka wannan conference da aka tunanin a yi jawabai daban-daban, a yi presenting papers daban-daban, ya zo daidai lokacin da ake da buƙatar shi. Don haka a madadin gwamnatin jiha muna jinjina ma shugabannin wannan tsari na wannan workshop da tunani da suka yi da mai zurfi, da cewa an yi tunani ingantacce, kuma gwamnati na tare da ku, kuma tana shirye ta ba da dukkan gudunmawar goyon bayan da za a yi ta hanyar buga takardun, da kuma in an son samu ne a haɗa takardun a matsayin papers, a yi ɗan littafi guda a watsa shi a raba, domin ya zamanto al'umma sun fahimci muhimmancin zama lafiya da kuma ƙin son yaƙi. Allah shi kawo mana zama lafiya a cikin wannan jiha, kuma yadda muka ga hasken wannan al'amari, Allah ya tabbatar mana da al'amarin. Duk wani abin da zai zamantowa ya kawo sanadi ƙara canza wannan tsari na wannan sulhu, kada Allah ya kawo mana shi. Wa'inda duk ke da hannu a cikin wannan al'amari na tada zaune tsaye, ya Allah ka shirya mana su. Idan ba su da niyyar shiryuwa, Allah ka ba mu galaba a kansu. Malamai da ke ta faɗi tashi akan wannan ɓangare, muna godiya gare ku ainihin. Tun ba ga Malam Aliyu Sani Jangebe ba, yana cikin malaman da ya dukufa ya ga cewa an jaddada gaskiya tsakanin bayi. Shanu ya yi da 1,000, 2,000, 3,000 za a kamo su, amma kaga malam ya koma Bahillace na ainihi, ya shiga cikin shanu na ya rarraba ma duk mai haƙƙi ya ba su haƙƙin shi, wanda ke har zuwa yau babu wanda muka samu ya yi ƙorafi akan ƙarƙashin jagorancin wannan kwamiti. Irin waɗannan malumma muna Godiya gare su kuma muna fahari da su, muna fata Allah ya yawaita mana irin su masu ganin son cewa an shika adalci a cikin ƙasa, kuma ya kasance talaka ba a zalunce shi ba, tun daga Bahaushe har ga Bahillace. Da yake lokaci ne na presenting papers, kuma gashi babu lokaci, ya zama wajibi gare mu da ya kasance da cewa a wannan takardu da za a presenting yau, to a kokarta a ga cewa an aje su a matsayin ɓangare ɗaya, wato a matsayin ɗan ƙaramin littafi, domin ya amfana da al'umma da waɗanda samu zuwa wannan taro. Kamar yadda kuka sani, a gwamnati tumbin giwa ce, kuma hannunta ko'ina yana kaiwa. Don haka duk abin da aka ganin cewa ana son gwamnati ta yi a ɓangaren ta, to a shirye take ta yi shi inda za a samu zama lafiya. Kuma mai girma gwamna ya ce wannan taro yana murna da shi, kuma yana fahari da shi, kuma yana tare da ku a wannan zama. Allah Ubangiji ya sa a yi taro lafiya a ƙare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Awwal Khamis Kusau, memba daga cikin wannan ƙungiya ta ɗaliban musulunci na jami'ar musulunci wadda ke can birnin Madina, ƙasar Saudiya. Kuma wannan ƙungiya mai albarka tana ba da gudunmuwa daban-daban ta ɓangarora daban-daban. Ganin yadda halin da jihar mu ta Zamfara take ciki, ta ga ita ta gudunmuwa da ke bayarwa, domin kowa zai ba tashi gudunmuwa ga abun da yake da shi, mutum bai ba da abun da baya da. To ta shirya irin wannan samina ta hanyar zakakuran daktoci da Allah subhanahu wataala ya ba mu, wanda 'yan asalin wannan jiha ce ta Zamfara, kuma suna karatu a wannan jami'a tun matakin digiri na farko har na biyu har na uku, bisa ga basira da fasaha da Allah ya ba su, suka yi bincike, research na abin da ya shafi harkar security, menene ke kawo taɓarɓarewar security, kuma wace hanya ce ya kamata a bi don tabbatar da security. To wannan dan da kan jama'a, da kuma menene Allah subhanahu wata'ala ya azama shugabanni akan security, ko menene Allah ya azama mabiya akan security. To akan wannan ne muka shirya wannan papers guda uku wanda za a gabatar, kuma in Allah ya so za a buga su a yada ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya, wanda muna fatar ta mu gudunmuwa kenan za mu iya bayarwa akan wannan matsala da muke ciki a wannan jiha ta mu ta Zamfara, wanda muna roƙo Allah ya sa wannan abu da za a faɗa ya shiga kunnen jagororinmu, ya shiga kunnen wanda ake jagoranta, a yi aiki da abin da aka faɗa. Dukkan abin da za a faɗi abu ne wanda Allah ya faɗi da manzon Allah da kuma magabata na ƙwarai. Na'am.
Akramakallahu, wannan matsalar tsaro a nan Zamfara ta kai shekara akalla 10.
Na'am.
Sannan kuma kuna nan, me yasa ba ku yi wannan tunanin ba sai yanzu?
Abin da yasa ba wai an yi ta yi amma ba a taɓa gagarumi ba, saboda ganin yadda al'amuran suka ƙara tsananta, wanda in ka lura yanzu a bayan da shi mai girma mataimakin gwamna ya yi ƙoƙarin da ita gwamnati ke ta yi na ganin cewa an ci ƙarshen wannan al'amari, to ita kanta gwamnati yanzu ta taso abin haikan. To mu ma saboda ganin yadda gwamnati ta san abin, mu ma muka taso mu abin haikan da shirya irin wannan samina ɗin. Domin me? Domin duk gaba ɗaya ba gwamnati ɗaya zaɓen mu aikin ba, mu ma al'umma ya kamata mu shiga ciki don mu taimaka, don duk abin da aka samu nasara to mu ƴan gwamnati ta yi nasara, mu muka yi nasara.
Daga ƙarshe, akramakallahu, menene kiranka musamman ma ga su al'ummar jihar Zamfara?
A kira na ga al'ummar jihar Zamfara, mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Duk abubuwan da muke gani tabbas mun san jarabawa ce daga wurin Allah. Amma Allah bai canza abin da ke ga mutane sai sun canza abin da ke wajen su. Inna Allah la yughayyiru ma biqaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Can da muna cikin aminci da natsuwa, yanzu kuma aka samu jarabawa, to sai mu je mu bi ayyukanmu. Ya aikin muke da canza da na yanzu. To ina kira ga al'ummar jihar Zamfara mu yi tsoron Allah, mu gyara taron mu da ƴan uwanmu, mu gyara mu'amalar mu, mu gyara hulɗoɗin mu. Ma'aikaci kake, ɗan kasuwa kake, manomi kake, duka ka ɗibi abin da kake yi, kowa ya sa abin da ke akan shi. Mu gyara tsakaninmu da Allah. Alƙawari na Allah cewa Allah istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa.
Da mutane za su bi hanya madaidaiciya, su bi abin da Allah ka so, abin da manzon Allah ka so, to Allah zai wadatar da su wadatar da ba ta da iyaka. Wani waje Allah ya ce walau anna ahlul qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama. Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Alamat sama security na gaskiya tun kowa ma Allah. Idan muka bi abin da Allah yake so, manzon Allah yake so, wallahi za mu samu tabbataccen aminci. Na'am.
Mun gode.
Masha Allah, alhamdulillah.
Shine wato ɗabbaka shari'a ta musulunci ga inda suke da dama su yi haka. Domin idan Allah ya baka dama ta yi al'amari irin na addini, to rashin yin hakan to yana gudanar da irin waɗannan matsaloli, kamar yadda Allah ya ambata a suratul hajji, alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar, zuwa ƙarshen aya. Haka nan daga cikin abubuwan da ya kamata shugabanni su yi ƙoƙari akan shi shine tsare abubuwa guda biyar, maqasid na shari'a guda biyar, waɗanda su ne suke tabbatar da jagorancin su a ƙarƙashin al'amura irin waɗannan, kamar tsare jini, dukiya, mutunci da sauransu, waɗanda sanannu ne an san su. Abu na biyu, abu na uku cikin al'amuran da ya kamata shugabanni su yi wajen gudanar da wannan matsala shine adalci. Adalci, adalci wajibi ne a cikin al'amura na shugabanci. Ba zai taɓa yiwuwa ba ɗanɗan wato manomi wane ya yi laifi a hukunta shi a kotu wanci, amma ɗanɗan CPS ko gwamna ko mataimakin gwamna ko wani ɗanɗan permanent secretary ya yi laifi irin wannan wanda ɗanɗan manomi ya yi, amma a ga an buga waya an ce a sake shi. Wannan abu yana ɓata tsarin tabbatar da zaman lafiya. Wajibi ne duk wanda ya yi laifi a hukunta shi daidai da laifinsa. Daga cikin abin da yake haƙƙi ne na jagorori shine a kai ƙarshen zaman banza. Dole ne matasa su da an shagala su. Shi yasa za ku ga irin ƙasashen Saudiya da ƙasashen Kuwait da duk wasu ƙasashe da suke ci gaba irin America da Canada da ina, ba za su taɓa yadda matasa su zanna ba aikin yi ba, saboda wannan zaman matsala ne. Dole ne a samu matasa da aikin yi. Wannan zai shaggala tunaninsu, su ya ɗauke su daga zaman banza da tunanin faɗawa da farmaki akan al'umma. Daga cikin abin da zai taimaka ma jagorori, addu'a. Ya zan ana addu'a ta ƙanƙan da kai a cikin dare, sannan kuma a lura da a yi addu'a irin addu'a da ta zo a cikin tsarin addini da kuma magabata na ƙwarai. Ibn Hajar ya hakaito wata hikaya a lokacin da aka yi wani annoba, cewa an samu an yi addu'o'i waɗanda ba su inganta ba, tsari na addu'a bai inganta ba, bal ma daga baya annoba sai ta ƙara, wato ta ƙara yaɗuwa. Daga cikin tsari na addu'a shine azumi. Ka yi azumi, ka yi tawassuli da aikin alkhairi. Daga ciki akwai tsayuwar dare. Duk inda gaske muke yi, na rantse maka da Allah, za mu iya tashi nan cikin dare ba wanda ya sani sai Allah, mu gaya ma Allah lalurar nan. Amma ni da ni da kai da kowa nan mun yi haka tsakaninmu da Allah. Haɗa mutane a yi addu'a abu ne mai kyau, amma akwai abun da ya kamata dukkan mu da ni da kai da kowa nan mu yi, wanda sirri ne tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin abun da ya kamata shugabanni su taimaka wajen samar da hukunci zama lafiya a kai shine kyautata ma Allah zato a cikin komai. A sa Allah, insha Allah Allah zai yi. Annabi Musa ya yi addu'a akan Fir'auna shekara 40 ba a karɓa mishi ba. Shekara 40 da can sai Allah ya ce qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wa la tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamun. Daga cikin abun da zai taimaka su ma waɗanda ake jagoranta su samar da zaman lafiya shine yanzu akwai tarbiyya a cikin gida. Akwai tarbiyya, uwaye mata ya wajen su tashi tsaye, kuma a matsayinmu na muna mazan su ya wajen mu tashi tsaye wajen tarbiyyar yadda za su ba da tarbiyyar iyalinsu, domin ba wadda take tare da ɗa ko ɗiya kamar mace. So saboda haka nan idan ba a samu tarbiyya ingantatta ba, to daga nan sai matsala ta lalace, sai wannan maslahar ta lalace. Haka nan daga cikin abin da zai taimaka wa'anda ake jagoranta su ba da nasu gudunmawa shine ya zan akwai mujtama. Idan kana unguwar Dallatu ko kana Tudun Wada Ko kana Samaru ko kana Janyau, wajibi ne a cikin wannan shiyar akwai al'amru bil ma'ruf, akwai annahyu anil munkar. Kada ka ce ni ɗana ɗana ne, don haka nan babu wanda ya isa ya bashi umarni sai ni. Kuskure ne. Idan ka ga ɗan makwabcinka, ni ga ɗan makwabcina, ni ga ɗan makwabciyata yana abin da bai dace ba, ina da dama in je in hukunta shi, kuma kai ma kana da dama ka hukunta nawa. To idan ya za a environment ba za a samu irin waɗannan ba, to environment zai lalace, saboda zan gani in kau da kai. Yanzu abin da ke faruwa kenan a cikin shiyoyi, a cikin anguwanni, ai ɗan uwa ne, ba ruwana, in ni mai magana zai ɓace ni. Dole ne ku zanna ku yi karatun ta natsu akan zamantakewar da kuke yi a cikin wannan. Daga cikin abin da wato zai taimaka wajen waɗanda ake jagoranta su ba da gudunmawa wajen samun zaman lafiya, su kasance masu ji su bi, da an ce ga abu kawai ka bi. Amma yanzu muna ji talakawa suna cewa su ba su, a ce ga hukuma ta karara abu, hasali ma hukuma za ta zo ta yi awon amfani, amma a zo a samu ɓata gari su sace. Don haka nan daga cikin abin da zai taimaka mu muna abun jagoranta mu samu zaman lafiya, mu mu kasance na garin mu karan kanmu, mu kasance masu ƙoƙarin ji da kuma aikata abin da aka umarce mu, ma dama bai saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan daga cikin abin da zai taimaka waɗanda ake jagoranta su samar da zaman lafiya, akwai ɗan uwantaka. Shi yasa za ku ga manzon Allah yana cin abinci tare da sahabbai ne. Yanzu za ka ga mutum babba ne, amma talakawan da suke kewaye da shi bai taɓa jawo su a jiki ba domin a ci abinci a cikin masaki ɗaya. Wannan abun yana ɓata ƴan uwantaka. Ai can da yanzu haka shekara 20 da suka wuce muna ganin iyaye da suke cin abinci na isha'i, cin abinci na dare, amma yanzu za ka ga abubuwa duk sun kau. Wannan cin abincin da kake gani ana yi yana tahi da matsaloli da yawa daga cikin matsalolin mujtama a ina nan environment. Wannan abincin da kake ana ci a tara al'umma a zo a ci abinci yana taimakawa ƴan uwantaka ta shiga. Da ya ga baban shi da baban wani suna haɗuwa wuri guda suna cin abinci, suna haɗuwa wuri guda suna abun nan, abun da ya shafi harka ta ilimi. To wannan abun yana tasiri ga ɗayan da ke tafi. Haka nan abu na ƙarshe shine daga cikin abun da wato waɗanda ake jagoranta za su taimaka wurin samar da zaman lafiya shine ƙoƙarin shawarwari da neman shawarwari a cikin al'umma. Idan mun ga abun da ba mu yarda da shi ba, a je a kai rahoto cikin shiyarka. Ka ga baka ga abun da baka yarda da shi ba, ka kai rahoto. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Hadha wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
An tsaro wannan ƙungiya ta wannan 'yan makaranta da suka kawo wannan, dukkan malamai da ɗalibai maza da mata, 'yan jarida, ina ƙara muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duba da yanayi da lokaci da kusan duk abubuwan da za a faɗa an karanta, an yi bita su ko mun saurare su. A madadin sarakuna na jihar Zamfara gaba ɗaya, ƙarƙashin jagorancin shugabanmu wanda ke shi ne chairman Dahiru Ahmad Anka CON, sun wakilce ni da in shugabanci wannan taro a madadinsu, kuma in yi ba da shawara ta ‘ya'yansu a madadin duk sarakunan jihar Zamfara a wannan taro mai albarka. A bisa haka, kamar da na faɗa, a lokacin da ina zaune aka kira limamin 'yan sanda, sai na ga kowa yana kallon shi. To akwai liman cikin 'yan sanda, akwai kuma liman cikin sojoji, duk kakinan da kuka gani suna da limamai masu bin kuma dokoki na hukuma. A na ɗaya abin da zan faɗa a nan, tunda an ce shawara, to shawara ce zan yi. Shawara ta farko a nan shine harka ce ta tsaro wadda takan fara tun daga tushe. Tushe na farko shine kafin aure na matasa maza da mata. A matsayinka na saurayi, ka yi ƙoƙari ka tabbatar ka auri mata ta gari da mutunci wadda ta fito gidan mutunci, ba kan wani abu nata na daban ba. Haka su ma mata,
Yi ƙoƙari duk tarbiyyar da kinka samu ki addu'a kuma Allah ya baki miji nagari wanda yake da mutunci, ba maganar dukiya ko wani abu ba. To nan tsaro ya fara. A lokacin da aka samu zuri'a kuma zuri'an nan ta yalwanta, to akwai haƙƙuna na uwaye da malamai. Farko haƙƙunan da kenan shine uwaye su ba da tarbiyya, kuma nauyi ne ya hau kansu na su tabbatar sun ba wa'annan yara ilimi. Idan ba su yi ba kuma abin da ake fuskanta yanzu shine sakamakon wannan al'amari. Idan suka ba da tarbiyya, su kuma malaman su yi karantarwa tsakani da Allah. To shawarwarin da zan ba da daga ta nan shine haƙƙi ne na uwa da uba su tabbatar da cewa a lokacin da yaro har malami yake ƙoƙarin ya musu wani bayani ko a gida ko a makaranta, su daina kore shi, su saurara. Daga cikin bayanin da ya yi, abin da ya ji ne zai faɗi ko abin da ya gani ne zai yi. Ku saurare shi. Idan ya gama maganganu shi ga duk abubuwan da ya faɗa shirme ne, shi kenan. Amma yau da gobe za ku ga wasu abubuwan da ya faɗa, wasu abubuwan da za ku tsinta wanda za su taimaka muku. A wannan zamani da muke yanzu, haƙƙi ne na uwaye da malamai su tabbatar da cewa da za aka ce yaron ki ko yaronka ya fara iya magana, koya masa yadda zai haddace lambar mahaifiyarsa ko mahaifinsa. Saboda ko ɓata ya yi, ko ina yake, in ma bai san inda yake ba, yana iya faɗin lambar mahaifiyarsa wanda ana iya kira kuma za a samu sauƙi a wannan tsaro. Yana da kyau ku kula da su da tarbiyyarsu da kuma waɗanda suke mu'amala da su. Sannan ku kiyaye daga harkoki na ƙwaya waɗanda ake shiga waɗanda ba ku san da su ba. Abubuwa suna da yawa. Idan kuma aka ƙara sama kaɗan, mutane tsoro ya riga ya shige su, shi ya sa wani lokaci ba ɓarawo ba su sani ba ko ba ɗan iska ba su sani ba, za su iya su faɗe shi su kawo shi ya riga su gida. Ka kama ka kai an riƙe, kana dawowa ka isko shi to gani. Da kuma malamai 'yan shi su ko kayansu da kuma duk wani mai amfani da kujerar shi ta kowane mataki, abin da za mu ba ku shawara nan ku ji tsoron Allah. Saboda haƙƙi ne na kowa da kowa. Ta'addanci ya kasu da yawa, amma akwai kashi maybe ɗaya, biyu zuwa uku da ya kamata in ɗan ba da bayani kaɗan. Akwai ta'addanci na ƙauye, akwai ta'addanci na birni, akwai ta'addanci na tafiya, akwai ta'addanci na siyasa, akwai ta'addanci na shiri, kamar yadda aka kira suna. Ta'addanci na ƙauye, za ka ga cewa waɗanda ka wannan ta'addanci ba su da wata mahita cikin ƙauyen nan, su je su kwashe kaji, su kwashe ƙwayaye, su kwashe komi, kuma duk dukiyar da sun ka tara, ko da mutane suka kama, ƙarshen ta za su kwana bisa kuye ko itace ba kwanciyar hankali. To shi a ƙauyenci. Su kuma ta'addanci na birni, za ku ga cewa suna amfani da otal-otal da gidajen da aka gina ba a gama ba ko ba a shiga ba. To shi yasa ake so a riƙa kula. Ta'addanci na tafiya ya shafi kowa, amma ya fi cin zarafin mata, kuma su a kuma laba'is ta wani gefe. Ma'anar shi shine za ku yi ana ce mata kalma shortcut, hanya mafi sauƙi. Za ka ga mutum daga wata shiya zuwa wata shiya ko daga wani gari zuwa wani gari. Sai mace ta yi kwalliya ta tsaya bakin hanya, an ba ta kuɗin mota, ubanta ya ba ta, an haɗa komi, sai ta tsaya bakin mota ta kwalliya saboda wani Alhaji ko wani zai wuce ya ga tausanta ko ya ga tana da kyau tsaya kalle ta. Idan ya ɗauke ta abu zai faru. In ta yi sa'a ya kai ta inda ya kamata ya ajiye ta, ta wuce. In ba ta yi sa'a bai wuce da ita. In ya wuce da ita abu zai faru. Ko ta shiga wata matsala kuma ba a ƙara. Saboda haka yana da kyau ku hana roƙo ga wanda baka sani ba da tsiya da kowa da neman taimako ga wanda baka sani ba. Kare kanka da wannan. Wannan ƙungiya ta shirya wannan taro saboda ta kawo faɗakarwa kan matsalolin da suka addabi wannan jiha ta tsaro. Shawarar da zan ba da ga wannan ƙungiya har yau jiya, Ta ɗauki mataki na farko wanda shine wannan. To mataki na gaba, ta haikata hanyoyin da za ta taimaka na ba da ilimi ga Fulani makiyaya da mutanen gari wanda ke cikin daji ne da wasu ƙauyuka, tare da haɗin gwiwa da kwamishinan security wanda zai ba su wannan goyon baya tare da gwamnati. Sannan su ci gaba da rubuce-rubuce na fitar da hanyoyi da suke gani zai taimaka ma gwamnati wajen samun sauƙi a cikin al'amuranta. Alhamdulillah, mai daraja gwamna ya ƙarshe shawarwari wurare daban-daban kuma ya ɗauki matakai daban-daban. Cikin daga matakan da ya ɗauka, musamman a nan cikin gari na Gusau, na cewa ya sa doka ta 'yan masuna na wani lokaci wanda ya shafi ɗan Bamali da sauran wasu wuraren da shi mai magana zai ƙara bayyana musu. Ba don komai ba ne, ba don a takura ko a hana su cin abinci ba. Duk abin da kaga ya faru da ɗan gida, ɗan gari aka ce. In an yi kidnapping ɗinka, naka ce, naku ce na kusa. Duk abin da ya faru ko kuka jawo fitina. Abu na gaba shine adalci, kamar da kuka yi ta bayani, shugabanni su yi adalci. Fulani makiyaya da kuke gani sun fi kowa kunya a duniya, saboda su suka kai ba su da faɗin suna ya uwa ga wani ko mata ta bai da faɗin sunan saboda kunya. Amma idan aka kai su ga bango sun ka cire wannan kunya, sun fi kowa rashin kunya duniya. Saboda haka a kiyaye haƙƙin Fulani makiyaya, sannan a kiyaye mazauna gari da sauran jama'a, a ba kowa haƙƙin shi. Mafi yawanci matsalar da ake samu musamman na makiyaya shine ku mutanen gari a je inda hanyar bahillace take a gine, ko a yi gona, ko a yi gida, ko a ce ba a wuce a kawo su da daddare. To an riga an takura shi, an hana shi zuwa ko ina, bai iya hita, bai iya kiwo, bai iya komai. Ga gwamnati ta ɗauki mataki na yin ruga, rugan nan da ta ɗauka, wuraren nan da ta ce za ta yin su, sashen Maradun, Ɗan Sadau da sashen Zurmi, wurare ne waɗanda adda daji wanda ake sa ran idan an gama za a samu maslaha. To kafin a kai ga can, to ya kamata a kiyaye haƙoƙansu, hanyar da za su bi da dabbobinsu, hanyar da suka mashekari, hanyar da suka zama suka neman abinci, masu kawo nono, masu mi, duk sai a ga cewa an kiyaye haƙunansu. In an kiyaye haƙunansu, don su abin da suke gani ai zalunci ne ya kawo duk matsalolin da ake ciki. To in an kiyaye haƙunansu, ku kuma kun ka kiyaye naku, sai ga an tafi lafiya. Saboda haka amana ce wadda Allah ya ɗora ma kowa. Idan aka ce shugaba, kowa shugaba ne. Ko da firamare yaro yake, inda zai tashi ya tsaye ya yi magana don ya fahimtar da mutum biyu zuwa uku, to ya zama shugaba. Saboda kowane mataki suna da rawar da za su taka a kan harka ta shahi tsaro. Alhamdulillahi, duk shawarar da aka kawo musamman a wannan jiha, daraja gwamna ya duba kamar bayani da kwamishinan tsaro ya yi, ya haifar da matakai na a ɗauki masu tsaron gida, 'yan banga. Kowace masarauta cikin 19 nan, kowace masarauta ya ba su 300 300 na farko, yanzu ya ƙara masu 200 200. Sannan kowace masarauta tana da mai tsaron gida guda 500. Sannan ya so musu masuna da motoci, yanzu ana kan shirin rabawa a ba kowa tare da makaman aiki. Saboda me? Saboda a kare lafiyar kowa. Wa'inda Allah ya ma arziki ga anguwannai, haƙƙin ku ne ku tsaya ku kare anguwa ku, kar ku ce mai anguwa ko hakimi ko ɗan sanda ko soja zuwa zo sun kare ko da bacci. To ya hana anguwa, ko wani anguwa akwai dattijai a anguwa su haɗa kansu. Duk wani baƙon da ya taho ba ku san shi ba, ku kai shi ga hukuma. Babu anguwar da za a gina gida ko a sai da gida ko a ɗauki gida haya, ku ɗan anguwa ku kalla ku yi shiru, to laifin ku ne. Don gwamna ya ba da dama, duk wanda ya shigo anguwa ba ku ma san shi ba, ku yarda da halin shi ba, ku kawo, za a kore shi daga wannan anguwa. Kuma ku kare kanku, kada wata anguwa su ta koro miyagu suna dawowa wurin ku, kuna ganin ai kun samu ciniki, kuna ta ba su gidaje suna shiga, kuma ta kafa muku matsala. To saboda haka babu abin da za mu ce sai dai mu ce muna godiya ga irin matakan da gwamnati ta ɗauka na tsaro, inda ita ka yin shi lokaci guda ta iya wuce da ma ba a kai wannan lokacin ba. To harkar tsaro ta kowa ce. Shi yasa kuka ga matakan da muka ɗauka, kamar misali dole in taɓo inda na hito, misali yanki na, na sa doka hana kashe kowa, musamman Fulani. A ba su su tafi, doka da ba su.
Shi yasa ni ce waɗanda aka haƙƙin ɗaukar dokar su ji tsoron Allah. Saboda yawa aka kama a kai rasa sanin yadda an kai sun ka hito, kuma da hannun wa? Da hannun ku. Su wane ne mu? Duk muna tare, tunda ba aljanu ne shiga na haka da su ba. Saboda haka security, harka ta tsaro, kowa da kowa ce. Dole ne kowa ya fito. Malamai suna iya kan sunan addu'a. Shi yasa ni ce wasu daga cikin malamai, ai akwai masu zuwa cewa da karɓar za a ga malaman sai kuma su yi ta asarke shi malamin wata rana ta haushi, in kuma ba ta haushi ba lahira na gare shi. Saboda haka sai ta ji tsoron Allah. An yi wa'azi, an yi tafsirai, an yi sanarwa, an yi ko, amma ya gagara. Amma muhimmin babban matsalar mu shine ilimi. Don da duk baka ba ƴaƴanka ko shugabanni suka tabbatar da ilimi ba na addini da na zamani, amma fara ba shirin fara da duk shirin da aka yi asara ce, saboda duk sai an biya abin da an kai, saboda shugabannin sun yi gaba, waɗanda ka tasa jahilai ne, ya zo ya gabace ka aiko ba za ta sa. Saboda haka in ana so a kulle wannan wurin abin da ya faru, to jama'a kowa na da haƙƙi ya tabbatar ya ba da ilimi. Wannan ƙungiya ta da hanyoyin da za a taimaka a ba makiyaya Fulani ilimi na daji, kuma a ci gaba da irin waɗannan abubuwa kamar da shi mai girma kwamishinan tsaro ya bayani. Mun yi zama da gwamnan tsawon awowi kusan 10 tun da ƙarfe 2 na safe muka fara mitin, ba mu gama shi ba sai ƙarfe 4 da wani abu na safe. Ana zaune kawai saboda a kawo ƙarshen matsalar tsaro. Wasu kuma na can na shari suna bacci, suna faɗin shugabanni ba su yi wani abu ba. Sannan shugabanni kuma a ta kamar yadda kuka saba, duk wani shugaba da kuka yana tafiya yana samun nasara, ba komi ba ne addu'an mabiyan shi. Shi kuma ba komi da za su mishi addu'a ba in ya masu adalci. Saboda haka wannan taro da aka shirya, na ji daɗin yadda shi kwamishinan tsaro zai karanta shi a watsa ma duniya, sannan kuma aka ba kowa dama ya taho. Kuma dole a cire kasala ga harkar tsaro. Yanzu da an ce kuɗi aka raba wurin nan, sai an tafi da wurin shugaba ko ƙofofi buɗe, ba kokoriyo, ba wata wahala, ba wani matsatsi. Amma yanzu da an ce ana raba kuɗi ne ko ana wani taron siyasa, da nan wurin sai an ajiye jami'an tsaron da sun kasu yawan waɗanda azan ma. Kuma na ji daɗin da shi mai daraja gwamna ya hana duk wani taro na siyasa sai lokacin shi ya yi a yi. Yanzu duk wani taro da an ka yi baya cikin tsari, ba mu ma san da shi ba. To shawara zan ƙara badawa shine har yau ya kowace anguwa, kowace anguwa ta zanna ta nemi dattijanta, ta nemo hanyar da za ta kare kanta ta addu'a da kula, musamman duk wanda zai ɗaukar haya kusan wane ne. In wanda a gidan ko a gado ne za a sai da gidan, kusan ku an mutane wani ku adda haƙƙin wanda duk za a saya muku yarda da shi. In ba ku yarda da shi ba, ba a saya, sai dai gidan ya tabbata haka da shiga da fita, ko kuma kuna nan kawai ku ga wani ya ɗaura gini wai ya samo lasin da gwamnati, duk ƙarya ce. Ku kai wa gwamnati ku tabbata in ba ku yarda da shi ba, lasin ɗin ba wanda ada gidan kashi duniya a nan Najeriya. Lasin da aka ba mutum na gida yana da ƙarshe. Yau in ka sai fili aka baka takarda, bayan shekara 99 ya zama ba naka ba, wai har in kana raye. Sannan in kana zaune ga gida, ka sayi, ka zanna, ka zanna daidai, wani abu ya taso na hukuma da aka buƙata, gidan naka ya faɗa cikin hanya ko cikin wani abu na an ka zana a yi, to ko miliyan nawa haka shi ana kai, so ba naka ba ne. So mu daina ƙaƙabi da mun haɗa gidajen sama, mun haɗa mi, mun haɗa mi, shi kenan kai ka tara kuɗi, ka tsaye ma ɗiyanka gidaje, ka masu masana'antu. Wallahi lokaci guda za a kawo ka an ci an mai da su hanya, sai a ga mutum ya faɗi ya hanya ba imani. Saboda haka sa imani, kakka tara dukiya ka aje, ka hanya, ka ba da jari wanda bai gogewa, shine jari na ilimi. Akwai wanda taɓa cewa ka wani da ya samu ilimi ya zo ya kare, ku haɗa man guda wanda ya kare. Amma masu kuɗi guda nawa na kare, da waɗanda haukace, da waɗanda aka ce dawa iska ya buga sun buga. Saboda babu imani. Saboda haka ku nemi ilimi, sannan ku taimaka ma mata wajen karatun ilimi, ku taimaka masu wurin sana'a. Don in ka taimaka musu, ka taimaka ma al'umma. In kun ka bar su, to matsalar ku ci gaba za ta yi, don su a gida zanne kuma su ka neman taimako fiye da wanda kuka gani waje. Saboda yanayi da an ce Lokaci ya wurin dakata a nan, ina da abubuwa da amma na dakata a nan. Allah tabbatar da alheri, Allah shi maimaita mana wanda kowa bai da.